Cikakken sunanki da kuma alaƙarki da marigayi.
Yarinya ta ce, kuma shi ya zo ne yana ta zuwa kullum, ya ce sai ta fito, ta ce ba ta fitowa. Sai lokaci ɗaya bugun ya ishe ni, ya ishe ni, sai na buɗe. Ina buɗewa bankaɗi ni ya shiga ya caccake ta da yuƙa. Ina kururuwa ina ai.
Tallafiya.
Babu kowa, yara na ne kawai mata a gidan. Yayanta ya fita kuma mahaifinta ya rasu. To shine kuma ana ruwa ba mutane. Shi ma ya haura ta wuƙa. Ai ƙwato min hakkina.
Ki yi haƙuri. Amma tuntuni daman sun daɗe suna tare ko kuma yanzu ne?
Rabu. Ta son yana zuwa.
Daman yana shigowa cikin gidan ne, ya riga ya san yadda yanayin gidan yake, tunda har daga bakin gate ya ture ki ya shigo straight zuwa ɗakin.
Ba a shine yake shigowa mata. To shine nake hankura. To sai yanzu kuma Allah ya wa'adinta. Ya mirɗe ta, ya ta bugunta, ya dinga caccaka mata yuƙa. Ina ihu ina kiran mutane. Can Allah ya kawo wani mutum guda, ana ruwa, ya nice ya shiga windo ya taimaka mata. To shine ya fito mana da shi, shine an ka ci rufe shi. An ka ce baya zuwa ko ina, ya ƙwace ya tsere, sun ka kamo shi. Wallahi.
Yanzu kenan an riga an kama shi.
An kama shi, yana hannu. Ta ce ‘yata ta kura ba so ne, ba za ta aure shi ba. To shine in ya kira ta ta waya ba ta ɗagawa. To shine ya taho wurinta yana ta buga ƙofa ta ƙi buɗe. Can kuma cikin ɗakinta.
Daman ya riga ya san inda ɗakin ta yake.
Ya san inda ɗakinta yake, don da dai haka ɗaya ka shigo mana kawai ba excuse. Ba mu taɓa kai ƙarshe.
To ko kun san inda suka haɗu tun farko?
Tun farko a Shoprite sun ka haɗu da shi. Sai ƙawarta ta ba da lambar shi tana tare.
Shi kenan fa sai din
Da ta da bibiyanta.
Eh, bayan da ta yi aure sun rabu. To shi kuma lokacin mijinta su ya ga kamar chatin su suke yi a lokacin da shi, kuma chatin ɗin tun na da ne, su ya dinga cewa suna tare. To shi ne kawai abin da na sani.
Shi ne ma za a iya cewa kenan abin da ya jawo rabuwar aurenta da wancan.
Ba shi ba ne, Allah ne dai ya raba su kawai. Komi kin san kaddara ce ta Ubangiji. Auren su ne sun kai.
Amma to ko ta taɓa mai alkawarin cewa za ta aure shi ne tunda har ya kasa rabuwa da ita yake ta bibiyanta haka?
Lokacin dai kafin ta yi aure ta ce za ta aure shi. To saboda uwayen ubanta sun san yanayin abun, sun san duk ba za su iya cutar da ita ba. Sun gane cewa akwai matsala, kuma na yarda da haka. Dan da dai dangin ubanta ne, ba a canza su. Abinda sun kace shine idan alheri ne gare ta za su yadda. Sun hango akwai matsala ne, shine suka ce ba za su ba da yarinyar su ba. An ka hankura, sai ta zo ta auri wannan. Shine.